Abu ya ci tura, sai a je a yi zube ban ƙwarya ta a yi ƙato bayan ƙato, wato a yi zaɓen cikin gida na waɗanda suke da katin jam'iyya. Yanzu maganar da ake yi, wasu cikin mazaɓu an ga fuskoki da yawa, musamman mu ɗauki misali Kano ta Kudu, Kano ta Arewa. An ce akwai mabukata guda biyu, kowanne kuma yana ji da cewar ya kai ya kawo wadda jam'iyyar ya kamata ta saka masa da alkhairin bashi tikitin takara, Kawu Barau Jibrin da Abdullahi Tijjani Gwarzo. A Kano ta Kudu ne aka ce mutum ɗaya ne ya fito, amma a Kano ta Tsakiya ma akwai irin wannan dambarwar da har sai da ta kai jallin ma waɗansu magoya bayan wani ɗan takara sun fito sun yi zanga-zanga.
To yanzu bari an fara da Kano ta Arewa. Shahidin ɗan siyasa, jarumin ɗan siyasa, halattaccen ɗan siyasa mai wa mutane alheri, mai kishin ɓangarensa da kuma kishin jiharsa, shine mai girma DSP Sanata Barau Jibrin. Yanzu banda karambani, saboda Allah. Kai ka san cewa, kai Audu Gwarzo, kai ka san cewa Barau ya fi ƙarfinka, ya fi ƙarfin Ganduje, ya fi ƙarfin duk wanda yake siyasa a Kano ta Arewa.
Wai a da ko a yanzu?
Har yanzu. To a da ma ya suka yi da shi? Shi ka tambayi Gwarzo lokacin da aka yi primary election a Bichi, Gwarzo ina da watan goyon bayan Rabi'u Musa Kwankwaso, amma aka zo aka zuba watan primary election, Barau ya kada ti Gwarzo. To ballantana yanzu, da can fa alherinsa ma bai fito ba. Hotonsa wannan nasara yake cewa picture ba ta fito ba, ballantana yanzu da hotonsa ya fito. Barau babu wani ɗan siyasa da ya isa ika da shi a Kano ta Arewa tun daga kan Ganduje har ya zuwa ƙasa. Sai dai kawai magana ce ta ƙiyayya. Kuma mutanen nan sun kasa gane aikin Allah, sun kasa gane kuma hukuncin Ubangiji. Suna tafiya kamar watan dabba tana cikin daji. Haka waɗannan shugabannin galibi suke tafiya. Ƙiyayyar da suka yi Barau da ya kamata a ce su daina ƙiyayyar, saboda Allah ina saukan musu da wata aya. Suna ƙin Barau, Barau ina daɗa ci gaba. Suna ƙin Barau, Allah na ɗaukaka Barau.
A gwabza a zaɓe shi ne.
Amma sun kasa. Yanzu aka ba su Kawu Sumaila ticket direct. To yanzu saboda Allah, idan za a yi gaskiya, ba wanda za a ba shi ticket direct irin Barau. Saboda ba don wani abu ba, wajen kula da al'umma. Sannan ga neman yanci, sannan ga motion, sannan ga menene, gashi kuma gogagge. Amma yanzu idan ka ɗauki ruwa ba
talakawa suka ce sun taru sun fito da shi, su ma suna ganin akwai abubuwan da yake da shi na nagartar da
To ai mu ba wai tsoro muke ba. Gwarzon da mun kara da shi, mun ka da shi, ballantana kuma Barau ɗin yanzu. Barau na da ya ka da shi, ballantana Barau ɗin yanzu. Ya fito mana gamu da shi, wallahi haka za mu tumnu mu sashi. Shi abin da isa ai tim ne da su munafukan 'yan siyasa.
Su suwaye masu tim ɗin?
Su waɗannan mutanen da suke tsaye da Gwarzo ɗin munafukan 'yan siyasa ne, muƙiyan mai girma Sanata Barau Jibrin ne, muƙiyan alherin Sanata Barau Jibrin. Kai kan Barau Jibrin ya yi maka komai a Kano. Wallahi wannan ƙungiya, ba na ce wannan ministry na Northwest Development da ikawo jihar Kano, yi wa duk wani mutumin Kano gata.
Ai har yanzu an ce ba a fara cin gajiyar ta ba.
Ai za a fara, ga ofis ɗinta na a Murtala Muhammad Way, ai ba za tab'ijan ka san komai na gwamnati a hankali ne. Amma yanzu abin da Barau wa Kano ta Arewa, babu wani ɗan siyasa a tarihin Arewa da ikamanta abin da Barau ya yi. Yanzu ko police college ɗin nan da ikawo Kabo, Barau ya kamata ka ɗaga masa tuta. Sannan kuma ga ma'aikatu daban-daban da ikawo Kano ta Arewa. Ga wutan nan ta lantarki da ikawo Arewa. Ya taimaki talakawa manoma, ya taimaki talakawa masu sana'a, ya taimaki tsofaffi, ya taimaki mata na gidan aure da kayan sana'a. Sannan uwa uba, wannan idan babu shi babu rayuwar mutane, shine ilimi. Barau North West, kowace local government sai da in mata open university da motocin da za su ɗebo ɗalibai. Mutumin ƙauye ba sai ya zo Kano ya zo ya yi squatting a wajen kwana ba.
Ilimi ya bayar, wannan kawai ya isa Barau ka yi alfahari da shi. Sannan Barau ya ɗebi mutane dubunnai a federal government ya ba su aikin yi. Barau ya ɗebi dubunnan mutane ya ba su scholarship cikin gida da wajen Najeriya. Wanda babu wanda ya taɓa yin wannan. Amma abin da yake bani mamaki, su waɗannan waɗanda suke adawa da Barau, su kuma ba su ga baya suke ci ba, tun da kan ubansu wanda suke cewa ubansu ne, uban siyasa, uban ƙarya, uban sharholiya, uban shirme, suke cewa shi uba ne. Za ka ga cewa har yanzu aikin da Barau yi tun da ifara siyasa bai taɓa yinsa ko a local government ɗinsa ba. A local government ɗinsa yanzu ka gaya min wannan abu ya yi wanda za su tuna da shi cewa ya riƙe mukaman siyasa daban-daban. Wallahi babu.
Ai baka je ka zagaya ba.
Billahi lazi babu. Ni na je, babu.
Ka shiga ko ina lungu da sako a ƙaramar hukumar?
To Kano ma gaba ɗaya, 44 local government, Alhaji, ina ne ban shiga ba wajen campaign lokacin da muke yi da Muhammadu Bello? Ba local government ɗin da ban shiga ba, babu local government ɗin da ban san halin da take ciki ba, kuma babu local government ɗin da ban san 'yan siyasa na banza da na kirki ba.
To ai tsawon lokaci ne, yanzu kuma an samu sauye-sauye.
Har yanzu Maganar da nake maka, to idan haka ne, to ai sai in sauka daga shugabancin Arewa Media Group Organization. Wallahi in dai mutukar bana zuwa ƙauyuka ina ganin yanayin su, wallahi sai na sauka.
Amma kuma da a ce misali mutum ya fito daga ƙauye kaza ma ya zama wani babban mukami a ƙasa ko a jiha misali, wannan ma ba kima bace na wannan yankin misali da mutum ya fito?
Kima ce idan kai wa mutane abin kirki, kuma rashin kima ce idan baka kula da al'ummarka ba. Yanzu inda Barau kula da al'ummarsa, waɗannan mutane su zo, wai shi na ji ma wasu 'yan koransa a ce ake cewa shi ma an yi hira da shi, wai na je an yi interview da ni. An yi interview da kai a banza a wofi. Kai za ka zama sanata Barau mutuka ina da rai? Wannan shashasha ne a Kano ta Arewa zai zaɓe ka? Naji ya ce ma wai duk jama'a suna tare da ni. Billahi lazi ƙarya kake, jama'a ba sa tare da kai.
Jiya jiyan nan fa aka tantance shi a ofishin uwar jam'iyya.
Wallahi Tantancewar banza ce da ta wofi. Ashe APC ba ta so ta yi kuzari a Kano. Idan mutukar take ta aje Barau, ta ɗauki wannan kurman, ta zo ta ce wai shine sanatanta. To sai mu ce Allah ya wadaran ma APC din da shugabannin su.
Amma mukami na baya bayan nan da ya riƙe, an ce ya taka rawar a zo a ganin da ya taimaki al'umma hususan.
Ni bai taimake ni ba, kuma ya mun ƙarya. Daga ƙarshe ya so ma ya hallaka ni na siyasa. Na je da ɗan kwangila ta ice ɗan kwangilar ya bani daga ₦1 zuwa miliyan 10 idan ina buƙata. Da muka fito na ce kai, ni ba ƙoshashe ne, ba ɗan yin waɗan siyasa ne ni.
To ba kwangila ka je nema za ka
Yanzu idan ka same shi, shi yaron da muka je da shi, na rantse maka da Allah zai tabbatar maka da wannan labarin, ice kai kwamanda kana da tunani. Yanzu gashi duk abin da ka sani, profile ɗin da na kai ba uwar da ya tsina namu, kuma shi ya ce mun na kawo. Har cewa ike yi wai in zo ministry ɗinsa, wannan ministry ɗin ya ishe mu da ni da shi. Ka tambayi Suleiman, mutumin Bauchi, mutumin Azare, da shi muka je, shi ne ɗan kwangilar da ike da profile, saboda abokin business ɗina ne. Ka je ka tambaye shi ya muka kare da shi. Ka ce wai ya taimaki mutane, ya taimaki kansa da ya taimaki kuma waɗanda suke wasa waɗanda suke wasan club tare da su.
Amma an ce zo ka ci tuwo fa ya fito. Amma an ce zo ka ci tuwo fa ya fi tuwon daɗi. Mutumin da ya karɓe ka hannu biyu har ya ma albishir cewar wannan ofishi ya ishe ka kai da shi, sannan ice daga ₦1 zuwa naira miliyan 10, mutum a wannan marar ya ma wannan, ai a jinjina masa ga wannan abu da
To ka jinjina masa da mi da iso ya jawo min asara? Ba dan ni mai hankalin ɗan siyasa bane, ina da tunani.
Wai wace irin asara?
Ai da ya jefa ni. A yanzu da na je na karɓi wannan kuɗin miliyan 10, shi kuma bai min alherin 10,000 ba. Da yanzu ya muke? Wannan zaka zo ka ce wai zaka haɗa shi da Barau? Ka ce zaka haɗa shi da Barau? Mutanen arewacin Najeriya masu hankali ne. Ba na ce mutanen arewacin Kano masu hankali ne, masu tunani ne. Ba talakan da zai bar Barau izo i ɗauki ruwa baba. Billahi lazi duk talakan da ya ɗau ruwa baba, to ina gaya maka ya ɗau buhun sweet campo.
Wai kana jin
Yana faɗawa ruwa shikenan zaka ga babu ita. Kaga dai buhu guda ne zai ɗauka a kansa, amma ina faɗawa ruwa wallahi zaka ga Babu ma alamar buhun.
To neman kujerar Barau laifi ne misali dan an fito an nema?
Ai ka nemi ma kujerar Barau laifi ne, saboda abin da yasa duk abin da ɗan adam ike wa al'ummarsa a wakilci, Barau yana yi. Barau yana kawo motion, Barau yana menene, ina menene, Barau ina taimakon al'umma.
Sai abu
Yan Kano ta Arewa suna amfana.
Ai ba Kano ta Arewa ba, ai shi Barau ya zama auduga rimi. Idan ya fashe kowa samu yake, duk mutanen Kano ta Kudu da ta Kano ta Tsakiya da ta Arewa duk samu muke. Ni ba dan Kano ta Kudu ba ne?
Gwamna yayi a Kano, shi kuma misali yayi deputy gwamna, yayi minista, Najeriya can ta amfana, nan kuma Kano duka ta amfana.
To wannan kuma yayi dan majalisar tarayya, yanzu ya zo yayi sanata, yanzu shine mai mukami na biyar a jihar Kano. Duk wanda yake siyasa a Kano ta Arewa ƙarya yake kamo Barau wajen gogewa, wajen haƙuri, wajen juriya da sauransu.
Sai abu ɗaya da
Yanzu ka san wani abu, sabo ma da rashin tunani, duk mutanen da ka sani na Barau yanzu an zare su.
Daga ina?
Daga takara. Duk mutanen Barau sun zare su saboda tsabar ƙiyayya da suke nuna Barau. Duk 'yan majalisar tarayya.
Akwai mutanen da ya tsayar ne Barau ɗin shi ma?
Akwai yaran sa mana, Irin su wannan wakilin Kura ɗin nan.
Da ina da ina ne?
Yanzu ban da shirme, Garin Malam tana da ɗan majalisar jiha, Madobi tana da ɗan majalisar jiha, Kura ce ba ta da ɗan majalisar jiha. Yau gashi sai aka wayi gari a ce Jarma dan yaron Barau ne. Aka sake ɗaukan kuma ɗan majalisar tarayya aka sake kaiwa Madobi, wai ba dan wani abu ba, dan a cuskuna a Kwankwaso. Sai aka ɗauki, ina jin ƙanin Kwankwaso ne sauransu aka bashi, wai dan a cuskuna a Kwankwaso. To ai zakaran da Allah ya nufa da cara sai yayi. To na ga yanda za a yi a ci zaɓen, kuma na ga yanda za a yi su ci Kuran, tunda sun ce wannan yaron Barau ne. Kuma a siyasa ba magana yaro, magana cancanta ne. Mutanen Kuran nan sun yarda da shi, sun yarda ɗan amana ne, sun yarda ɗansu ne, ɗan halan malak. Amma an zo saboda yaron Barau ne an cire shi. Idan ka duba haka daga a Kano ta Arewa nan, mutum biyu aka cire, an ce yaran Barau ne. Su komai babu annoba a duniya da haɗari a tare da su tunda ba su da gaskiya, wallahi irin Barau.
Wai kana nufin A cikin gwamnatin ma yanzu akwai wani rashin fahimta tsakaninsa da su da
Barau ya riƙe amana. Sosai da sosai. Kaga Barau shi yasa kuma ya ba gwamnan nan haɗin kai 100%. Amma gashi duk mutanensa an zare su. Ma ga yanda za a yi a ci zaɓen. Kuma